Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim sayyidina maulana Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirinmu, kuma a halƙanmu ko zamanmu na biyu a ta da wannan wato tsangaya tamu mai tarin albarka, tsangayar Africa Academy, a cikin wannan darasi namu na aƙida, wato zango na biyu. Aƙida zango na biyu, zama na biyu. Daidai wannan gaba a zama na biyu za mu duba wannan unwani, wato za mu duba wannan adireshi na wannan karatu. Adiresin karatun namu na yau shine al'imanu bil mala'ikati ya tadammanu arba'ata umurin. Wato imani da mala'iku ya taro abubuwa ne guda huɗu. Al'awwalu, abu na farko, al'imani bi wujudihim haqiqatan. Musulmi ya yi imani da samuwarsu tabbas tabbas, ya zama ba shi da wani shakku ko wani ɗari-ɗari ko wani koke ko wata ƙara ko wani wato rashin yadda ko rashin sallamawa a cikin cewa akwai su. Shine abu na farko. Athani, abu na biyu, al'imanu biman alim nasmahu minhum. Mu yi imani da wanda muka san sunayensu a cikinsu mala'ikun wanda Alkur'ani ya ambata ko suna manzo Allah ta ambata, ka Jibril, kamar Jibrilu. Shi Jibrilu shine mala'ikan da ke kawo wahayi, aikinsa na farko kenan. Aikinsa na biyu shine mala'ikan da ke halakar da duk waɗansu bijirarru waɗanda suka taɓa yi ma Allah bijira, wanda Allah ya aiko su, ya aiko musu manzo ba su bi manzon ba, za a halakar da su. Jibril ake sa ya halakar. Kaga kenan shine mala'ikan wahayi, kuma lokaci guda shine mala'ikan halakarwa. Akwai kaman Mika'ilu da aka ambata, shine mala'ikan cikin mahaifa, shine mala'ikan da ke ruwa daga sama, shine mala'ikan da ke samar da bukatu da bayi ka zauna su roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Kaman malakul mauti, qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum, mala'ika nan da aka wakilta wanda ke kashe dukkan abin da ke da rai, ko da kiyashi ya mutu, in ka iske an yi mutuwa to shine ya zo wajen. Kaman yadda ya faɗa, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba wani mai lafaza wata magana face tare da shi akwai raqibu akwai atid. Sannan can wana ɗau ya Maliku, yan wuta su yi kira su ce ya kai Maliku, sunan shi kenan, mala'ikan gidan wuta, shi ma ambaci sunansa a haka. Da sauran mala'iku wanda duk aka ambaci sunansu da irin ayyukansu, to dole mu yi imani da su da yadda muka san sunayensu. Kuma abu ne mai kyau aƙalla mutum ya san da samuwar mala'ikun nan guda 10. Guda 10: Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu an ambace shi a Alƙur'ani, sai malakul mauti, huɗu kenan, sai raqibu, sai atidu, sai munkar, sai nakir, sai maliku, sai Ridwan, sai kuma wato su kenan guda 10. To kowanensu da irin aikin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa shi da yadda yake yi. Wasu mun san sunansu, wasu ba mu san sunansu ba, suna nan mala'ikun cirmis, ba wanda ya san adadin sai Allah. Wa man lam na'lam ismahu, da wanda ba mu san sunan shi ba, ba ambace su ba, nu'minu bihim ijmalan, mu yi imani da su gabaki ɗaya. Wannan shine rukuni na biyu. Athalithu, abu na uku, al-imanu bima alimna min sifatihim, da kuma yi imani da abin da muka sani na sifofin mala'ikun nan. Ka sifata Jibril, kamar sifar Jibril, faqad akhbara an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama annahu ra'ahu bi sifati allati khuliqa alaiha, kamar yadda manzo Allah ya ba da labari cewa ya ga Jibrilu da sifar da aka halicce shi da ita. Walahu 600 janahin, yana da wato fifike 6,000. Wa qad saddal ufuqa, kuma ya cika duniya gaba ɗaya, wato girman jikin shi ya toshe sarari gaba ɗaya.
Wa qad yatahawwalu malaku bi amrillahi ta'ala ila hay'ati rajulin, kuma cewa mala'iku suna rikirkidawa su canza da umarnin Allah zuwa ga kamannu na mutane. Kama hasala li Jibril hina arsalahu ta'ala ila Maryama, kama yadda ya faru ga Jibrilu sadda Allah maɗaukakin sarki ya aike shi zuwa ga Maryama, fata mathala laha basharan sawiyan, sai ya yi mata kama ta wani mutum sawiyan, cikakken mutum mai tsananin kyawun halitta da kamala da daidaituwa. Ya tafi da wata irin kama ga ita Maryama, wato kama irin wa za a iya cewa cikakkar kama ce. Wannan shine abu na uku. Arabiya, abu na huɗu, al'imanu bima alimna min a'malihim allati yaqumuna biha bi amrillahi ta'ala. Yin imani da abin da muka sani na ayyukan mala'ikun nan wanda suke tsayuwa da ita, wato ai wanda suke yi su mala'iku na ayyukan da aka sa su. Ka tasbihihi, kaman tasbihi da Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, wa ta'abbudi lahu laylan wa naharan, da kuma bauta ma Allah da suke yi dare da rana, bila malalin wala futurin, ba su da ƙosawa kuma ba sa ƙamfa a wajen maganar ibadan nan. In Allah ta'ala ce ku tsaya wuri kaza ku yi kaza, to wannan abu shi za su yi, ba su da saɓani ko akasin haka. Saɓanin ɗan adam da Allah zai ce yi kaza, shi kuma ya ɗauki wani zaɓi can nashi na daban ya ce kaza zai yi. To su ɗin idan suka fara wani abu da Allah ya ce ku fare shi, na halicce ku don shi ko ku yi shi, to shi za su yi. Saboda haka wato wannan rukunai guda huɗu, ko wannan sifofi guda huɗu, ko wannan fuskoki guda huɗu, shine abin da ake buƙata kowane mai imani zai yi imani da mala'ika ko da mala'iku, to ya yi imani da su a haka, da irin wannan siga da irin wannan sifa. Haka Allah subhanahu wa ta'ala yake so, wato kamin mutum ya samu cikar imani, wancan rukunan imani guda shida da aka ambata, to sai ya ɗauki sifofin guda huɗu sai ya ɗabbaƙa su a haka. Sifa ta farko, lalle ya da samu su, ya yarda cewa akwai su, akwai su, suna nan akwai su. Sifa ta biyu, ya yarda da cewa sunayensu da aka ambata su ne. Sifa ta uku, ya yarda da sifofinsu. Sifa ta huɗu, ya yarda da ayyukansu. To sai kuma wato wasu abubuwa za mu ɗan kawo mu ambata na a'amalu ba'dil mala'ika, aikin wani sashe daga cikin mala'iku. Likullin minhum amalun khasun, kowane mala'ika na da aiki da aka halicce shi na musamman don shi. Wa haka amthilatan ala dhalik, to ga misali nan akan irin wannan. Jibrilu wato shine mala'ika na farko da muka fi sani, ya fi shahara, aka fi ambata shi a cikin wato in ana maganar mala'iku. To shi aikin shi aminul wahayi, ai aminullahi tabaraka wa ta'ala alal wahayi, amintaccen Allah ne akan wahayi zai ɗauko daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, daga lawhul mahfuz ya kama annabawa. Yursiluhu bihi ila al-anbiya'i, Allah na aiken shi da wannan annabta zuwa ga annabawa war rusul da manzanni. Na biyu, Mika'ilu al-muwakkalu bil qatri. Mika'ilu shine wanda aka wakilta mala'ikan da ke ruwan sama da samar da abinci, da abin da ka gani na tsirrai wani ɗan adam zai iya rayuwa da shi, na gero, na dawa, na shinkafa, na kuɓewa, na kalwa, na rake, na duk wani abu da zai gina jikin ɗan adam, tumatiri ne, tattasai ne, wake ne, da ɗan adam in ya ci zai ginu jikin shi yayi kyau, ya tsaya ya samu ƙarfi ya bauta ma Allah. To Allah ya jibinta mala'ika Mika'ilu shine yake samar da su. Shine mala'ikan da ke raba arzuka tsakanin bayi. In kai addu'a ka roƙi Allah buƙata, Allah ya amsa, to Mika'ilu ake wakiltawa ya baka wannan buƙatar. Shine wanda ke samar da alƙatru ko alƙatar wal matar wan nabat, wato ya samar da dukkan abin da yake buƙatu ne Na tsirrai da kayan abinci da kuma ruwan sama wanda su ke zama sila na samu wa'innan. Shine mala'ikan da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta, wanda kuma shine ke samar da gizagizai. Shine mala'ikan ubangidan ra'adu, wannan mala'ika da ake ce mashi ra'ad, wato mai tsawa. Shine mala'ika ubangidan barko, wato mala'ikan nan wanda yake yin walƙiya. Duka ƙarƙashin Mika'ilu suke. Sai Israfil. Israfilu almuwakkalu bin nafhi, mala'ika ne da aka wakilta shi ke yin busa a cikin ƙaho, fisuri, a cikin ƙaho, inda ƙiyamis sa'a, lokacin da alƙiyama za ta tashi, wa ba'athil khalq, da sar za a tashi halittu. Yana da aikin busa, busa daban-daban. Zai yi busa kamar kala huɗu duka a cikin al'amarin sha'anin alƙiyama da tashinta. Sannan sai malakul mauti, mala'ikan mutuwa, almuwakkalu bi qabdil arwahi inda maut. Shi aka jingina ma sha'anin karɓar rayuka gaba ɗaya sadda duk za a mutu. Duk wani abu mai rai in zai mutu, to sai wannan malakul mauti ya zo wurin. Shi yake kashewa. Shi Allah ya jibinta wajen magana sanin asalin inda rai yake, in ya tashi ya je ya ciro. Sannan akwai Maliku, shine khazinun nar, wato mala'ikan da ake ce mashi Maliku shine wanda ke tsaron wuta. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya danganta shi da cewa ya zo ya samar da wuta. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fara yin halitta, aljanna ya fara halitta. A lokacin babu samuwar wuta, aljanna ce kawai Annabi Adamu ke cikinta da Hawwa'u da sauran mala'iku. Amma lokacin da Annabi Adamu ya saba, Allah ya ce to wa qulna habitu minha ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. To ku sauka ban ƙasa gaba ɗaya, sashen kuna ƙiyayya da sashe, kuma kuna da wata matabbata, wata mazauna zuwa wani ɗan lokaci. Yanzu shikenan, wa imma ya'tiyannakum minni hudan faman ittaba'a hudaya fala yadillu wa la yashqa, wa imma ya'tiyannakum minni hudan faman ittaba'a hudaya fala khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Ku je ban ƙasa, idan shiryata ta zo muku, duk wanda ya bi shiryar nan ba zai bakin ciki ba, zai dawo gidan uban shi ya zauna, shine aljanna. To tunda dai yanzu jama'a ta rabu biyu, akwai masu bi, akwai masu sabawa, sai Allah ya kira wannan babban mala'ika ya ce, ina son ka je ka gina mana wani gida na azaba wanda ake ce masa gidan wuta. Ka je ka duba inda ya dace. Ya yi yawo, ya yi yawo, bai ga inda ya kamata a gina wuta ba sai can ƙasa ta bakwai, cikin kwankwaman duwatsu a wata duniya can mai ramu, mai zafi, mai duhu. Sannan sai ya gina gidan wuta a can. Allah ce to na baka tsaranta. Mala'ika ne mai girman halitta. Tun da gashi hadisi ya tabbata manzon Allah ya ce mala'ika Jibril na da fiffike 600. To shi Malikun nan yana da fiffike 6,600, shi ke kula da wuta. Kuma shi ne ubangidan zabaniyawa da Allah ya ce falyada unadiya sana da uzzabaniya. Shi wannan mai takama da mulki ko iko ko ƙarfi, to ya kira 'yan fadarsa, ya kira masu jin maganarsa, ya kira 'yan bangarsa, ni kuma in kira zabaniyawa in saka su aiki a kan shi. To shi Maliku shine ubangidan zabaniyawa, mala'ikun cikin wuta. Sannan akwai almala'ikatu almuwakkaluna bil jannati bil ajinnati fil arham. Akwai mala'iku wa'inda Allah maɗaukin sarki ya wakilta su da yadda za su daddaba, su kaifafa, su yi mutum. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa idan aka yi jima'i tsakanin kowane irin jinsin mace ko namiji, idan mani ya shiga mahaifa, wannan mala'ika sai ce ai rabbi nutfa, ya Allah mani ya shiga mahaifa, a turidu bihil khalq, halitta za ka yi?
Idan Allah ya ce halitta zai, sai ya tsara wannan maniyin. In ya kwana 40 sai ya ce ay rabbi a mudga, a ay rabbi alaka, yanzu ya zama gudan jini. In ya kwana 40 ya ce ay rabbi mudga, yanzu ya zama tsoka, kwana 120 kenan. A zakarun turidu am untha, mace za ka yi ko namiji? In Allah ya faɗa sai ya daddaba shi, sai ya mai da shi haka. Thumma yu'maru bi arba'i kalimatin bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun am sa'id. A rubuta aikin shi, a rubuta ajalin shi, a rubuta komai, kuma a rubuta cewa shaqiyi ne shi, bijirarre, kangararre, mai bijire ma Allah, saboda ilimin gaibi na Allah ya riga ya gabata akan haka, ko dai sa'idi ne, mutumin ƙwarai ne zai bi Allah. To wannan mala'iku su ne suke zaune a cikin mahaifa, kuma su suke aiwatar da wayannan ayyuka. An ce Mika'ilun ne, an ce kuma wata jama'a mala'iku ne, amma dai ga ayyukansu. Sannan mala'iku na gaba, almala'ikatul muwakkaluna bi hifzi amali bani Adam wa kitabatiha li kulli shakhsin. Mala'iku wanda aka wakilta su su kiyaye ayyukan da 'yan adam ke yi, kuma su rubuta ma kowane mutum abin da yake yi aikatawa, wato na daidai ko ba daidai ba, na daidai ko ba daidai ba. Akwai mala'iku waɗanda yake wato suna nan, aikinsu shine ɗan adam in yayi daidai su rubuta masa, in yayi ba daidai ba su rubuta masa. Wasu mala'ikun ma ba rubutu kawai suke yi ba, har da ɗaukar bidiyo kyamara na abin da ɗan adam yake gudanarwa na yau da gobe. Suna ɗauke. Kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unqi. Wannan ta'ira, wasu malamai sun ce bidiyo kyamara ce, wadda duk abin da ɗan adam ya yi ana suna ɗauka. Da in ma an rubuta ya karanta, ɗan adam da musu, in ya musunta sai a sa masa bidiyon cewa to gashi hakikata ne abin da kenan. Za ka kai ɗin ne, kai ne dai kai kai. To wannan su aikin su kenan. Sai kuma waɗansu jama'an mala'iku, almala'ikatul muwakkaluna bi su'alil mayyiti idza wudi'a fi qabri. Mala'ikun da aka wakilta su, su kuma suna tambaya ne a cikin kabari. Hadisin manzon Allah mai tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya tabbata cewa akwai mala'iku masu tambaya a cikin kabari, wanda idan mutum ya mutu aka binne shi, annabi ya ce jama'a suna juya baya, za a tashi wannan bawa a mai masa da ransa, mala'ikun nan su zo kuma su yi masa tambayoyi akan abin da ya yi na daidai ko ba daidai ba. Mumini, tambayoyin da za a yi masa a cikin kabari da tsawonsu an ce kimanin kwana 3 ne na duniya yana amsa tambayoyi. Amma fasiki ko kafiri ko munafiki, tsawon abin da zai yana amsa tambayoyi a cikin kabari sai ya kai kimanin kwanuka 40 na duniya. Suna tambaye shi akan abin da Allah ya halicce shi don shi, abin da kuma ya taho yi wannan duniyar. To wannan nau'ukan mala'iku da aka kawo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, da irin ayyukansu, dole ne musulmi ya yi imani da haka, dole ne ya sallama ma Allah a haka, dole ne ya yarda da haka in yana son cikar tauhidin shi, in yana son cikar aƙidar shi, in yana son cikar imanin shi. Idan kau bai sallama ba, bai miƙa wuya ba, ya riƙa jin ɗar, ya riƙa jin ɗau, ya riƙa kai komo a cikin zuciyar shi game da tabbatuwa ko ingantuwa wannan maganganun, to ya shiga wani hali. Waswasi, shakku a cikin wannan abun yana taɓa imani. Waswasi, shakku a cikin wannan imani da sallamawa yana taɓa dangantaka ko alaƙar mutum da Allah subhanahu wa ta'ala.
Da haka 'yan uwa ɗalibai, a lura da kyau, a lura da kyau akan magana aƙida. Imani da mala'iku babban bagire ne. Babban fage ne, wata babban ma'ajiya ce da ake saka aƙida a ciki, a kuma kulle ta, a bata tsaro da ya kamata a bata. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ƙarfin imani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ƙarfin yadda da sallamawa bi kulli ma akhbara bihi nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, da duk abin da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ba da labari a kan shi ba tare da samun wata rawar ƙafa ba. Ya zama muna da kyakkyawan miƙa wuya, kyakkyawan yadda. Kuma abin da zai taimaka musulmi ya samu sauƙi ya riƙe wannan shine ya yi ƙoƙari ya san annabi. Allah maɗaukin sarki ya ce, am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Ko dan dai ba su san manzonsu ba ne ba, shi manzonsu wannan wanda aka aiko musu, don ba su san shi ba ne ba suke musun wasu abubuwa idan ya faɗa? Rashin saninsa ne yasa suke musun wasu abubuwa idan annabin ya faɗe su. Amma duk wanda ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya san tarihin shi, ya san halin shi, ya san ɗabi'ar shi, ya san irin yabon da ake masa tun a jahiliya kamin ma a aiko shi musulunci da musuluncin, ana ce mashi Muhammadul Amin saboda gaskiyarsa. To bayan za a yi manzon Allah ya faɗi magana sallallahu alaihi wasallama a samu wani musulmi yana da shakku ko yana da ɗar ko ɗau a cikin abin da annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, a zai sallama ne da sauri saboda sanin annabi. Shi yasa Sayyidina Abubakar lokacin da annabi ya ba da labarin Isra'i da Mi'raji baya nan, amma da masu tambaya suka iske shi gida cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ɗazu ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, sai ya ce annabin ya faɗa da bakinsa ya ce, suka ce ya ce, to wallahi an yi, wallahi an yi. Saboda me? Saboda shi ya san annabi, tare suka tasa, bai taɓa jin ƙarya bakin shi ba, ba shi da wasa, bai taɓa jin ha'inci tare da shi ba, mutum ne tsayayye tabbatacce. Don haka nan take ya sallama ga abin da annabi ya ce an yi. Idan mutum na son ya samu taimakon Allah akan ya zai sallama ma al'amura, to shi ne ya san annabi. Daidai wannan gabar kenan, wato sira na da amfani. Sira ta manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi tana da amfani. Sanin kada shi zai taimaka maka ka sallama mashi. To sai gaba ta gaba. Gaba ta gaba shine thamaratul imani bil mala'ika. Menene fa'ida, samara, amfanin yin imani da mala'iku? Me wannan yake kawo ma mutum? Akwai wata fa'ida? Akwai wani amfani? Akwai wani abu da ke taimaka ma zuciya? Akwai wani abu da ke taimaka ma mutum musulmi na kasancewar shi musulmi idan ya yi imani da mala'iku? Eh, akwai. Wanda insha Allah ta'ala a halkan mu ta uku, zaman mu na majalisi na uku a cikin wannan wato shauɗi na biyu, za mu ji wannan samarat ɗin. Allah ya mana tawfiqi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hey, hey, hey.